Ƙasa da manyan malamai na wannan makaranta, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai girma shugaban jami'a ya neme ni in gabatar da wayanda suka zo gurin nan yau, zan fara da kanshi. Mai girma shugaban jami'a shine Professor Abdulrashid Garba. Okay. A tare da shi kuma muna da magatakardan jami'an, Malam Yusuf Datti. Sannan muna da shugaban kula da ɗakin karatu, Nazir Muhammad, University Librarian. Muna tare kuma da a cikin tawagar akwai Director na Vice Chancellor Office, Hajiya Halima Sani Abubakar. A tare da tawagar muna da kuma Director na Examination, Admission and Record, Malam Ibrahim Awal Darma. Muna da kuma Director na Establishment and Human Resources, kuma shine University Chief Imam, shine Malam Muhammad Lawal Yakub. Sannan kuma muna da Director na Student Affairs, Maryam Nuhu Jalla. Muna da Director na Physical Planning, Maintenance and Procurement, Nura Ali Sa'id. Sannan muna da Director na Khairun Center for Research, Innovation and Linkages, Maryam Garba. Sannan muna da Director na Corporate Affairs and Marketing, Bilal Dahiru Tijjani. Sannan muna da Personal Assistant to the Vice Chancellor, Ibrahim Liman. Sannan kuma muna da Deputy Director na IIQS, Gwani Abdulrashid Bashir Babuga. Sannan muna da Chief Security Officer, Barrister Sabo Ado. Sannan kuma muna da Head na Guidance and Counseling, Halima Nasir Dabo. Sannan kuma ni mai ok sannan muna da Malam Sali Muhammad, wanda shine shugaban direbobi na jami'a, Baba Sali. To, sannan kuma ni kaina mai gabatarwa, sunana Aliyu Ishaq Abdullahi, ni ne MC na makaranta na jami'a kuma mai kula da General Studies Unit. To, kamar yadda shugaban jami'a ya bani dama yi magana kaɗan akan abin da muke a sashin namu, shine wannan ɓangare na General Studies Unit muna gudanar mu ma da makamanciyar aikin da wannan mu'assasa take yi. Mun kasa ƙur'ani gida uku. Akwai ƙur'ani da muke kira HQR for beginners. Akwai wanda za su shigo jami'a ba su da karatun ƙur'anin sosai, to su a wannan ajin muke sa su. Sannan kuma akwai Quranic for intermediate class. Su kuma wa'annan sashin ɗalibai su ne suna da karatun na ƙur'ani, to ba su da hadda, to sai mu ɗora su akan hadda. Sannan akwai kuma su wa'anda su ne advanced, HQR for advanced. Su kuma suna da hadda, to amma haddan bai tsaya sosai ba, so sai mu gogar da su akan haddan kuma hadda tafsiri. So wannan yana daga cikin hikimomi na shugaban jami'a. Ya ce to tunda wannan abin ana yin shi a dukkanin gurin da shi marigayi ya kafa, to dole ne mu ma jami'an namu a santa da Alƙur'ani. Saboda haka yana daga cikin hikimomin shi, ya ce lalle lalle a dinga gudanar da karatun Alƙur'ani. Kuma yanzu a haka an fara shi. Sannan kuma ma akwai wanda muka fara yanzu, 'yan aji ɗaya na farko su ne za su samu wannan tagomashin na cewa an kasa shi gida uku saboda mu ware. Akwai wanda suke da za mu yaye su a lokacin da suka gama, tun daga aji na farko har zuwa aji hudu, that's level 1 to level 4, za su ci gaba da karatun Alƙur'ani. Don mu ma a ƙarshe muna son mu ma mu dinga ƙwarya-ƙwaryan biki na saukan mu ma a ce muna da mahaddata Alƙur'ani a wannan jami'a. To wannan shine.
Boko suka amma kuma aka samu su da Alƙur'ani.
Wanda ba shiga magana ba, wannan aikan wani karama ce ta ne. Kuma da ka sani, ni ba kafa Jami'atul Qur'an ma da ita asali a wajen musulmi.
To wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗi daga wannan shashin muke yi. Banda hakan ma akwai su Arabiya, duk muna yi da su French. To shi. Okay.